الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره مقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله. Wannan majalisi ne wanda za mu yi bayani, wanda za mu ɗan takaita game da falala na ma'aiki da kuma maulidi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi maulidi rana ce ta haifuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda musulman duniya gaba ɗaya suna ƙoƙarin su nuna farin cikin su akan samuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan rana. To hakika wajibi ne ga kowane mumini, in Allah ya masa ni'ima, ya gode wa Allah kan wannan ni'iman, kuma ya nuna godiyarsa ko a bayyane a baki, ko kuma ya yi farin ciki akan samuwar wannan ni'imar. To a cikin ni'imomin Allah babu irin ni'imar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin shi samuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ne dalilin samuwan alkhairan duniya da lahira gaba ɗaya, aljanna da kuma abin da ya shafi aljanna, da kuma duk irin rahamomi da Allah madaukakin sarki zai khassasa bayinsa ko zai bawa bayinsa, ko alal umumi ko alal khususi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine kofan wannan ni'imar. To sabili da haka, duk abin da ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya cancanci girmamawa. Dole a girmama zamani da aka samar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikinsa, haka kuma dole a girmama ƙasan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka samu shi, aka same shi a ciki, misali ko ƙasan da aka haife shi ko ƙasan da ya hijira zuwa gare ta. Wayannan duk abubuwa ne na girmamawa, kamar yadda za a girmama addininsa, za a girmama iyalansa, za a girmama ‘ya'yansa, za a girmama matansa, haka kuma za a girmama zamanin da aka samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin shi zamani da kuma gurare suna samun martaba ne dalilin abin da aka samu a cikinsu. Ai kowa ya san cewa me ya fifita ranar Juma'a kan sauran ranaku. Ba don komai ba ne, an irga mana dalilan da ya sa aka samu wannan fifiko. Khairu yawmin tala'at fihi shamsu wa taghrubu yawmul juma'a, fihi khuliqa Adam, wa fihi tiba alayhi, wa fihi udkhila aljanna, wa fihi ukhrija minha, wa fihi taqumu sa'a. Wayannan dalilan su suka fifita ranar Juma'a kan sauran ranaku na mako. Shi yasa akwai lokacin da Ka'abul Ahbar ya zo gurin Sayyidina Umar bin Khattab, lokacin ana cikin hajji a ranar Arafa. Hadisin nan yana nan cikin Sahihul Bukhari. To da aka ya zo ya samu Sayyidina Umar bin Khattab, ya ce wa Sayyidina Umar bin Khattab: "Ayatun fi kitabikum law alaina ma'shara al-yahudi nazalat lattakhadna dhalika al-yawma 'idan." Akwai wata aya a cikin Alkur'ani da in an ce akan mu Yahudawa aka saukar da wannan ayan, da mun ɗauki wannan ranan da aka saukar mana wannan ayan rana ta Idi, za mu yi ta farin ciki. Sayyidina Umar bin Khattab bai hana shi lokacin da ya ji wannan bayanin, bai ce masa ai Idi guda biyu ne, ko kuma Idi shari'a ce zai kawo mana idi, a'a, cewa ya yi masa, "Ayyatu aya, wace aya kake nufi?" Sai ya karanta masa, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Sai na Umar bin Khattab ya ce masa, to, mu mun san wannan ranan kuma mun san gurin da aka saukar da wannan ayan. Lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana Arafa, haka kuma ranar ranar Juma'a ce aka saukar wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan ayan. Sabili da haka rana ce mu ma a gurinmu ta idi. Shi yasa Ibn Hajar al-Asqalani da ya kawo wannan hadisin, da ya zo kan wannan hadisin a cikin Fathul Bari, sai ya ce abin nufi don ranan da ya cancanci a shari'a a girmama shi, to rana ce ta idi. Duk ranan da ya cancanci a girmama shi a musulunci, to rana ce ta idi. Ana nufin idi rana ce ta farin ciki kuma rana ce ta girmamawa. Shi yasa duk ranar Litinin idi ne, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya girmama ranar Litinin, kasancewar samuwarsa a cikin wannan ranar yake. Shi yasa al-Imam Az-Zamakhshari yake gaya mana cewa ana nufin al-idi as-surur al-aid, farin ciki da yake maimaituwa ga mutane shine manufa da idi a larabce. Shi yasa ba a nufin idi da aka fi sanin su da Idul Fitri wa Idul Adha. Duk ranar farin ciki idi ne. Shi yasa ba laifi ba ne a ce wa ranan haifuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ranan idi, saboda rana ce wanda ya cancanci a girmama shi, rana ce kuma wanda ya cancanci a nuna farin ciki a cikinsa. Shi yasa za a girmama wannan ranan. Me yasa? Saboda an samu abin da ya cancanci a girmama shi. Ibn Hajar al-Asqalani yake ce mana, wa yu'azzamu dhalika al-yawm, za a girmama wannan rana ta Juma'a min awwalihi, tun daga farkonsa. Me yasa? Liwuqu'i mujibi ta'zimi fi athna'ihi, sabida an samu abin da za a girmama shi a cikin wannan rana. Don an samu Annabi Adam, an samu wayannan falalan da aka bashi a cikin ranar Juma'a, sabili da haka aka girmama wannan ranar Juma'a. To lallai wannan sunnan za ta faɗo kan ranar da aka samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabbai suke kai. Sahabbai akan hakan suke kai. Ibn Hajar al-Asqalani da ya karanci wannan hadisin sai ya ce mana, wastudilla bi hadha al-hadis, an ɗauki dalili a cikin wannan hadisin, ala maziyyatil wuqufi bi Arafata yawm al-jumu'ah. An ɗauki dalilin fiffikon a tsayuwa a Arafa ranar Juma'a kan kowace rana. Misali, duk mutumin da ya samu Arafa a ranar Juma'a, to wannan Arafan ya fi ya samu Arafan a sauran kwanakin mako. Sabida me? Sabida ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi hajjinsa, hajjin nan ya kasance ranar Arafansa ranar Juma'a ne. Domin me? Domin Allah yana zabar masa duk abin da ya fi alkhairi. Ƙasa zabar masa aka yi, haka kuma ranaku, haka kuma watanni, haka kuma sauran dai duk abin da ya shafi ma'aiki sai da aka zabar masa shi kafin a bashi. Kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa mana cewa yayi, li'anna Allah innama yakhtaru li rasulihi al-afdal. Dama Allah ya kasance yana zabarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin da yafi alkhairi, abin da yafi falala. Kuma ya sake ƙara mana da cewa wa annal a'mala tashrufu bi sharafil azminati kal amkina. Wa annal a'mal, haka kuma ayyuka za su samu ɗaukaka kuma za su samu falala dangane da darajan gurin da ake aikin ko kuma zamanin da ake aikin. Duk ranan da ya zamanto yana da girma, to yin aiki a cikinsa ya fi falala a kan sauran ranaku.
Duk gurin da yake da girma, yin aiki a gurin ya fi yin aiki a sauran gurare. Wannan shine fahimtar malaman hadisi akan hadisan nan. Shi yasa ya ce wa yawmul jumu'a afdalu ayyamil isbu'. Ranar Juma'a mafi darajan rana ne na cikin kwanakin mako. An rawaici hadisi daga Ruzain a cikin jami'insa, an rawaici wannan hadisin marfu'i ne, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu yawmin, mafi alkhairin rana da mafi alkhairin kwanaki da rana za ta fito a cikinsu, to ranar Arafa da ya yi muwafaka da ranar Juma'a. Da duk mutumin da ya samu hajjin ranar Arafa kuma ya zamanto ranar Juma'a, ya ce wa huwa afdalu min 70 hijjatan fi gairiha, yana da matsayin hajji 70 da zai yi shi a sauran ranaku. To kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a nan Allah ya zabar masa a cikin ranaku mafi falalan rana. Haka kuma duk ayyukansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an zabar masa kwanaki da suka fi alkhairi akan sauran kwanuka. Shi yasa Sayyidina Abubakar Siddiq da ya fahimci hakan, shi ya bar mabatun cewa tunda ma Annabi Adam alaihi salam shi kansa bai kai matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. An san da haka kuma an yi ijma'i akan haka. Nassi na Alqur'ani da kuma sunnan ma'aiki sun tabbatar mana haka. Bayan wannan tabbacin, to kuma aka tabbatar mana cewa falalan da ranar Juma'a ta samu dalilin samuwan Annabi Adam da kuma abubuwan da Allah ya bashi a cikin wannan rana. Don ya kasance haka, to ya za a ce da ranan da aka samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Shi yasa in ka shigo cikin Musnad na Ahmad ibn Hanbal da kuma Sahih al-Imam al-Bukhari, akwai hadisi na Aisha radiyallahu anha. Lafazi na yanzu da za mu karanta lafazi ne na al-Imam Ahmad, amma akwai shi a cikin Sahih al-Bukhari. Lafazin yana ce mana Abubakar Siddiq lokacin da rasuwansa ya iso masa, ma'ana mutuwansa ya iso masa, ya kira Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, yake ce mata: "Ayyu yawmin hadha?" Wannan ranan wani rana ne? Yake tambayan Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Sai Aisha da kuma sauran mutane da suka halarci gurin Sayyidina Abubakar suka cewa Sayyidina Abubakar, ai yau ranar Litinin ne. Sai Sayyidina Abubakar Siddiq ya ce, "In mutu min lailati hadhihi, in na mutu a cikin wannan ranar Litinin, fala tantaziru bi al-ghada, kada ku yadda ku bar ni zuwa gobe ya zamanto ranar Litinin ɗin da ma'aiki rasu a cikinsa ya bar ni." Yake ce musu, "Fa inna ahabbal ayyami wal layali ilayya aqrabuha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Mafi so mafi a cikin ranaku da kuma a cikin ranaku gaba ɗaya, mafi ranan da wanda na fi son sa a cikinsu, ranaku da suka fi kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya san cewa akwai ranar Juma'a, kuma ranar Juma'an nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin sa, yake ce mana khairu yawmin tatlu'u fihi ash-shamsu wa taghrubu yawm al-jumu'a. Amma duk da haka Sayyidina Abubakar Siddiq yana ƙoƙarin ya roki Allah ya bashi in zai mutu ya mutu a cikin ranar Litinin, saboda shi ya fi son ranar da ma'aiki ya rasu shi ma ya rasu a ciki, kamar yadda sun fi so su samu duk abin da ya fi kusa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan in an duba abin da ya shafi zamani, sahabbai sun fifita zamani da ya shafi ma'aiki akan sauran zamani, sun fifita zamani na ma'aiki akan sauran zamani. Ai sun san akwai ranar Juma'a, amma suka fifita ranar Litinin akan ranar Juma'a. Cewar Abubakar Siddiq, "Fa inna ahabbal ayyami wal layali ilayya aqrabuha min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam." Haka kuma in an zo kan ranan gurare, misali Gurare ba ranaku ba. Yanzu batun ranaku dai an samu Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu an. Yanzu za a zo batun kuma gurare. Kuma su sahabbai na sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun fi son inda ma'aiki yake akan sauran gurare. Ai sun san akwai Makka, sun san akwai Masjidul Aqsa, amma duk da haka Sayyidina Umar bin Khattab yana yawaita cewa a cikin addu'ansa, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaice hadisin nan, Sayyidina Umar ibn al-Khattab yake ce mana: "Allahumma arzuqni shahadatan fi sabilik wa mautan fi baladi rasulik sallallahu alaihi wasallam." Suna kwatanta tsakanin neman shahada a cikin hanyar Allah da kuma neman su mutu a ƙasar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ciki. To ka gani, wannan ya nuna mana cewa a gurare da kuma a zamani gaba ɗaya su sun fi so zamani ko gurare da suka fi kusa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma in an zo batun kuma iyalan ma'aiki da kuma sauran abubuwa da ya shafi ma'aiki na nasaba, in an zo su sahabbai sun fifita su gurin so akan sauran nasaba da sauransu. Kamar yadda aka rawaici hadisi daga cikin Sahih Bukhari daga Abubakar Siddiq, yake rantsuwa da cewa: "Wallazi nafsi biyadihi laqarabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ahabbu ilayya an asila min qarabati." Na fi so in ziyarci ko kuma in kyautatawa zurriyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan sauran zurriya ta sauran mutane, ko da nawa ce, ko da zurriya ta ce, na fi son in kyautatawa zuwa zurriyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan zurriyata. Wannan shine akidar sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sun fifita abin da ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan sauran abubuwa, ko da akwai nassi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya ba su umarni ko kuma ya gaya musu na cewa wannan abu ko kuma wannan ranar ya fi kowace rana kaza kaza kaza, amma duk da haka sun fi son ranar da ya fi kusa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai har dabbobi, bari ma kar ma a ce batun Sayyidina Abubakar da Umar da sauransu, a'a, dabbobi. A ranar Hijjatul Wada, a hadisin da Sayyidina Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, a ranar Hijjatul Wada, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yanka raƙuma 63 adadin shekarun da Allah ya bashi. To sirrin kenan, sirrin ana nufin malaman sufaye suka ce yana nufin yayi hajji 63 ne adadin rayuwarsa, shekarunsa kenan. To alayi halin dai wannan duk istinbat ne na malamai, amma to akwai dai sirri a cikin 63 nan. To aka dawo da raƙuma 63 ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don ya yanke su, don ya yanka su ko kuma ya yi musu nahari a hannunsa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya fara da na farko, yayi na biyu, yayi na uku, yayi na huɗu, yayi na biyar. Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi na biyar din, sai ya nuna kamar ya gaji. Sai rakuman da suka gani ma'aiki ya gaji, hannun ma'aiki ba zai samu ya yi musu yanka ba, sai aka gansu suna ta gudu suna zuwa gaban ma'aiki don ya yi musu yanka. A gani to, hadisin nan yana ce mana: "Qurriba li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam badanatun khamsun aw sittun fatafiqna yazdalifna ilayhi bi ayyatihinna yabda." Kowace rakumi tana ƙoƙarin ta gudu ta zo gaban ma'aiki dan ma'aiki ya yanka ta. Ya gani, saboda me? Saboda ta samu albarkan hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan ya nuna mana cewa an ko dabbobi sun fifita abin da ya shafi ma'aiki akan sauran abubuwa, duk da cewa Sayyidina Ali ibn Abi Talib shine ya ci gaba da yanka sauran abubuwan, amma su dama da suka san ko suka fahimci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaji zai bar su, sai suka yi ƙoƙari suna ta guduwa dan su zo gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki ya yanka su.
da hannunsa mai albarka. Haka kuma in an zo kan irin abubuwa ta athar na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, misali irin gashin ma'aiki da kuma irin riguna da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa su, wannan muna bayani ne akan cewa duk abin da ya shafi ma'aiki, ko na zamani ko na gurare ko na abubuwa da ya yi mu'amala tare da su, irin kwanukansa da takalmansa da kuma sauransu, to sahabbai suna fifita son wa'annan abubuwan akan komai. Misali, hadisi na Bukhari wanda aka rawaici daga Ibn Sirin. Ibn Sirin radiyallahu anhu ya ce wa Abida as-Salmani, ya ce masa: "Indana min sha'arin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam", mu muna da gashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda asabnahu min qibali ali Anas, muka samu wannan gashin daga gurin iyalan Anas ibn Malik. Sai Abu Abida as-Salmani yake cewa Ibn Sirin: "Wallahi la an takuna indi sha'ara ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha." Da an samu gashi ɗaya na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da in samu gashi ɗaya na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya fi na fi son sa akan abubuwan da suke cikin duniya da kuma abin da suke cikin duniya da kuma duniyan da kanta. To kaga wannan ya nuna su suna fifita son gashi ɗaya na ma'aiki akan duniya da abin da yake cikinta gaba ɗaya. Gashi ɗaya na ma'aiki sun fi son sa akan duniya da abin da yake cikin duniya. Don ina jin wa'yansu mutane da aka ce ko wani mawaki ya ce Annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa, sai an ga wa'yansu mutane, to ga gashin ma'aiki ya fi duniya da abin da yake cikin duniya gaba ɗaya. Kuma wayannan su ne malaman malaman tabi'ai, kuma hadisan nan suna nan cikin Sahih Bukhari. Amma sai ka ga wani zai ce maka, to ina sauran annabawan suke, a kaza kaza. Wannan tawilin ka ne kai kai su. Amma mu dai muka ce gashin ma'aiki ya fi duniya da abin da yake cikin ta gaba ɗaya. Ka gani, takalmin ma'aiki ya fi duniya da abin da yake cikin ta gaba ɗaya. Haka kuma rigan ma'aiki ya fi duniya da abin da yake cikin ta gaba ɗaya. Akida ce ta sahabbai da kuma tabi'ai da kuma atba'i tabi'i. Duk musulmi wannan shine ya kamata ya zamanto akidarsa. Kuma misali zan baka, in mun zo gurin iyalan ma'aiki, ko kuma in ce 'ya'yan ma'aiki irin su Hassan da Hussein da sauransu. In ka duba cikin Sahih Bukhari, akwai lokacin da Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu yana zaune da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Hassan ya zo. Da Sayyidina Hassan ya zo, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi, ya roki Allah, yake cewa, yake ce mana, yake faɗan cewa: "Allahumma inni uhibbuhu", Allah ni ina son Hassan. Sai ya ce: "Fa ahibbahu", ya Allah kai ma ka so shi. Sai ya ce: "Wa ahibba man yuhibbuhu", ka so wanda ya so shi. Yake cewa Allah, Allah ina son shi, kai ma ka so shi, ka so kuma wanda ya so shi. Sai na Abu Huraira da ya ji wannan hadisi sai ya ce: "Fama kana ahadun ahabba ilayya min al-Hasan ibn Ali ba'da ma qala al-Habib sallallahu alaihi wasallam dhalik." Da na ji ma'aike faɗi wannan, ya zamanto babu wanda na fi so irin Hassan. A gani, babu wanda na fi so irin kamar Hassan dan Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Saboda me? Saboda ma'aike ce Allah ka so shi, ni ina son shi, ka so kuma wanda ya so shi. A gani, to wannan su ne sahabbai, kaɗan daga cikin ire-iren abubuwan nan. Ko abinci, misali Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu, a cikin Sahih al-Imam Muslim, wani tela ya zo ya roƙi ma'aiki ya je gidansa ya ci abinci. Sai ma'aiki ya ba shi lokaci. Da aka tashi zuwa, sai aka je da su Anas ibn Malik da sauransu. Da aka je gidan wannan bawan Allah, sai ya sa an samu ya yi wa ma'aiki abinci iri-iri. Akwai su waina da sauransu, akwai su kubewa, miyan kubewa da kuma sauransu dai da sauransu. To sai ya zamanto ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fi son kubewan.
akan sauran abinci. To shi Sayyidina Anas ibn Malik yana kallon ma'aiki yana ta ƙoƙarin cin wannan miyan. Sai me ya ce a ƙarshe? Yace falam azal uhibbu dubba'a munzu yawma id. Tun lokacin da na ga ma'aiki ya fi son wannan miyan, ni kuma na daina cin wani miyan, ya zamanto na fi son wannan miyan da ma'aiki yake ci. A gani a cikin abinci, in sun ga ma'aiki ya fi ci, suna fifita shi akan sauran abinci. A zamani sun fifita zamanin da aka samu ma'aiki. A ƙasashe sun fifita ƙasar da ma'aiki aka samu ma'aiki a ciki. In sun samu rigan ma'aiki, za su fifita shi akan sauran riguna. In sun samu takalmin ma'aiki, haka sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun kasance. To shi yasa ranar maulidi, ai ma'aiki ya san ya san kuma falalar ranar juma'an, tukunna bai yi azumi a ranar juma'an ba, kai ma hana mutane ke akan su yi azumi a ranar juma'a. Yana ce musu la takhussu yawmal jumu'a bi sawmin min bainil ayyam wala laylatal jumu'a bi qiyamin min bainal layali illa an tasumu yawman qablahu aw ba'dahu. Kar ku yi taksisin ranar juma'a da azumi, kar ku yi kuma taksisin daren juma'a da tsayuwa, face sai kun kasance kun yi azumi kafinsa ko kuma za ku yi azumi bayansa, haka kuma a darensa. To amma da ya zamanto ranar haifuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi kansa yana azumi a cikin wannan ranar. Har ma aka tambaye shi, me yasa kake azumi? Ina azumi ne saboda in girmama wannan ranar. Shi ma ya san ranan da aka same shi rana ce ta girmamawa. Ba wai ranan da aka ma'aiki yake azumin a ranan ba ne fa aka haife shi, a tukura ce ta ranan da aka haife shi. A gane da hakan, ba wai shine ranan haifuwan ba fa, amma duk da haka ya ce mana fihi wulidtu, a gani a ranan aka haife ni. Ka gani kenan da yake ya samu sunan wancan ranar da aka samu haifuwar ma'aiki a ciki, ya zamanto shi ma yana matsayin ranar da aka samu haifuwar ma'aikin a ciki. Ka gani, to wannan shine dalilin da yasa watan nan da za mu yi maulidi a cikinsa, da yake ya samu sunan watan da aka samu, ya zamanto shine watan samuwar ma'aiki, to dole ya zamanto yana da wannan sharafin, dole ya zamanto yana da wannan sharafin, dole mu girmama shi. Kuma yanayin girmamawan suna da yawa. Yanayin girmamawan zai yiwu ya zamanto ana ta madihi, ana ta karance-karance su diwani da kuma su burda da sauransu da ishiriniya. Wayannan duk abubuwan da ya shafi babin girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da yake shine abin da aka samu a cikin wannan watan. Kamar yadda za mu girmama Madina, haka za mu girmama gidan ma'aiki, za mu girmama iyalan ma'aiki, za mu girmama sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za mu girmama 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za mu girmama asar na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, haka za mu girmama ranan da aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za mu girmama watan da aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su sahabbai har ma inda ma'aiki taka ya tafi suna ƙoƙarin su girmama, su yi tabarruki da shi. Misali Abdullahi ibn Umar, yanzu in ma'aiki ya wuce akan wannan titin, sai a ga shi ma washe garinsa a daidai lokacin za a same shi yana bin hanyar nan, yana takun guri, ma'ana yana ƙoƙarin ya bi guraren da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taka su ya tafi. Kaga wannan duk ire-ire ce ta girmamawa, kuma dole a bi su akan wannan. Shine abubuwan da ake cewa musu tabarruki da tawassuli. Duk da duk malaman duniya tun daga sahabbai zuwa wannan lokacin babu malami da yayi inkarin tawassuli, malami dai na ƙwarai dai babu shi. Akwai wa'yansu mutane da za su iya ce muku maulidi bid'a ne, maulidi bid'a ne. Ni na gaji, har yanzu ban ji dalili, gamsasshen dalili da suka faɗa akan maulidi ba, akan hana maulidi ba. Har yanzu ni ban samu dalili, domin ba za su wuce abubuwa guda huɗu ba. Su ce maka bid'a ne na ɗaya, su ce maka law kana khairan la sabaquna ilayhi, inda alkhairi ne ai sahabbai sun yi shi.
Su ce maka a cikin akwai abubuwa da ake yi na shan giya da sauransu, kaza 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 kaza. Su kansu a cikin zuciyarsu sun san ƙarya suke yi. Daga faɗin haka su kansu sun san ƙarya suke yi, amma dai sun dage sai sun faɗa. Wayansu kuma sai su ce maka ai ana karanta wayansu abuyatai da suke ɗauke da kalimomi na shirka da sauransu. To abubuwan nan guda hudun su ne kawai abubuwa da suke ta maimaitawa a ciki. To abin da za a yi musu tambaya shine, kafin shi mutumin yana aƙidar hawadis, to bai ma kamata ya yi maganar musulunci ba, domin wannan matsalar har yanzu tana nan, tana jiran lokaci ne, kuma ba za mu daina ba, kuma sai mun nuna wa duniya matsalar nan tana nan. Kuma har yanzu ba za a kai ba za a ba da har ansa ba har ranar tashin kiyama. Akwai Safa'ilu Ahlil Yaman, littafi ta musamman da na rubuta kan wannan matsalar, kuma za mu samo yara ƙwararru, za mu sanar musu wa'annan matsalolin, za mu ta yaɗa su duniya saboda su fahimtar da duniya ga aƙidar wa'annan mutane. Dole sai sun sani, kuma ba za su iya su ba da ansa ba. Tahaddi da na yi musu shine tahaddi guda ɗaya, shine kawai, shin aƙidar nan musulunci ne ko ba musulunci ba? A bani ansa. An ba za a ba mu ansa ba, to kar a yi maganan bid'a, kar a yi maganan sunna, kar a yi magana ga musuluncin bai tabbata ba, to ya za a yi? A gani? To kuma ba za mu yadda mu yi maganan bid'a da kai ba sai musuluncin mun tabbatar. A gani? To ala ayi halin, wannan ba shine mawdu'in ba. Mawdu'in, wanda ya ce maka maulidi bid'a, sai ka tambaye shi, hawadis ne sunnar? Shine abin da za a tambaye shi. Maulidi mas'ala ce far'iyya, ba zan ce mas'ala khilafiyya ba, domin su ne suka kawo khilafin, ba malamai ba ne. Dama malamai su ne waɗanda za a ɗauki khilafin su a matsayin khilafi a cikin musulunci. Akwai mas'ala khilafiyya, akwai mas'ala far'iyya. In an ce mas'ala far'iyya, mas'ala ce wanda bai shafi kai ilzamin mutane a kai ba, ka cewa wani dole sai ka yi ta ba. In an ce mas'ala khilafiyya, mas'ala ce da malamai mujtahidai sun yi niza'i a kansu. Yanzu fa niza'in nan tsakanin mujtahidai da awam ne. Su waye awam ɗin? Waɗanda ba su san komai ba, ba su san ina me larabci yake nufi, me sunnar yake nufi, take nufi, me qur'anin yake nufi, me dalilan musulunci suke nufi. Waɗanda ba su san ma hanyar makaranta ba, su suke jayayya da mujtahidai. Ai kun san cewa kowa ya san cewa Ibn Hajar ya fitar da asali ga maulidi a cikin hadisi, kuma shi khatimatul huffaz ne, mujaddidi ne na hadisi. Haka kuma al-Imam Suyuti ya ƙara da hadisi na biyu, shi ma asali ne na biyu na yin maulidi. To wani kuma jahili ya zo ya ce maka kuma bayan wa'annan malaman ya ce maka maulidi bid'a, ya je ya yi ta shiriri can sama na kai ka bar shi. To batun ta'arifin maulidi kuma, wayansu mutane za su ce maka ah, akwai maganganu da irin su Prof Makari ya faɗa. To shi Prof, maganan da ya yi magana ce ta zahiri, magana ce kuma ba shi da ma wata ihtimali da musulmi ko kuma in ce mutum zai samu abin kushewa a ciki. Na ɗaya, shi abin da ya ce farin ciki da samuwar ma'aiki wajibi ne ga kowane musulmi, kuma shi ne addini. Duk wanda bai yi farin ciki da samun ma'aiki ba, to kafiri ne. Wannan zahiri ne, ko ka yadda ko baka yadda ba.
Ashe mu musulmai ne.
To yanayin farin cikin ne. Misali, to na yarda na samu, na yarda zan yi farin ciki da samuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun yarda kayi maulidi, ko ka ki kayi maulidi, ko ka so kayi maulidi, domin muddin in kayi farin ciki da samuwar ma'aiki dai kayi maulidi. Dama mu ta'arifin maulidi a gurin mu farin ciki da samuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bambanci tsakanin mu, mu mun kara duk sallan mu muna farin ciki da samuwar ma'aiki, domin in mun ce attahiyatu lillahi sai mun yi maulidi, kuma za mu yi maulidi a wazifa. Duk ranar juma'a za mu yi maulidi, a zikirin juma'a. Duk shekara za mu yi maulidi. To kuka ce mana ranar Litinin ne kawai ma'aiki ya hassasa shi da azumi don girmama ranar maulidinsa. To ku har yanzu ba mu ga ko azumin kuna yi, ba mu ga kuna azumin ba. To ku yi azumin da sunan maulidin, ku ce maulidi za mu yi maulidi amma azumi, za mu yi maulidi amma azumi. Kaga kun cewa mutane sunna sunna sunna, gashi ba mu samu sunnar ba, kuma ba mu samu bid'a hasana ɗin ba.
An ce dama masailul far'iyya, al-masail al-far'iyya, abin da ya kaga ya dace zaka ɗauka, ba a tilasta maka ka ɗauki dole sai ka ɗauki wannan ba. Ciyar da mutane sunna ce ta ma'aiki sassan, kamar azumi, kai shi yafi ma'azumi, yafi ma'azumin ciyar da mutane yafi ma'azumi. Haka kuma yabon ma'aiki yafi maka yi wani abin lada, sauran abubuwa na lada yafi su, domin shi Qur'ani ne su kutun aka saukar dan yabonsa shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ranar maulidin ana wayannan abubuwan, to amma da shi sai aka Prof ya yi bayani, sai aka samu an yanyanke bayanansa. Shi dai bayanan na farko dai ya ce duk wanda bai yi farin ciki da samuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, to shi ba musulmi ba ne. Wannan kuma matsalar daban take. Matsala ta biyu, to yanayin farin cikin sun kasu da yawa. Na farko, wani zai yi maulidinsa a zuciyarsa, to ka gani ya zama musulmi kenan shi ba. To in kai ka san kayi farin ciki, to me yana damun kanka? Ba batun ma ka dami kanka na cewa an ce maka kafiri da sauransu ba. Kayi farin ciki ba, eh, to kayi maulidi ka tafi, shikenan. Amma duk lokacin da kaga abin nan ya dame ka, to baka yi farin cikin ba. Wannan zahiri ne. To musulmi a ce masa in baka yi farin ciki da samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba sai yayi bakin ciki, kaga ai dama ba shi da niyyan yayi farin cikin, kuma ba shi da niyyan ya nuna mana farin cikin addini ne. To farin cikin ne yanayin su daban-daban ne. Za ka yi farin ciki da zuciyanka, ka yi maulidinka a cikin gidanka, zuciyanka, ko kuma a cikin gidanka, a cikin iyalanka, ko kuma ranar Monday ka yi azumi, ranar Litinin ka yi azumin, ko kuma a shekara din Rabiul Awwal ka yi maulidi. A gani ka ɗauki ɗaya dai a cikin, amma a cikin wa'annan maulidan gaba ɗaya babu ko ɗaya da kai. Mun yadda kai azumin ranar Litinin da sunan maulidi, domin ma'aike ce fihi wulittu, illar yin maulidin kenan. A gani fihi wulittu, a gani ai azumi ranar maulidi, ranar Litinin sabida maulidi, sabida maulidi. Amma ba mu taba jin su suna maulidi ba, ba mu taba jin su ba, kuma ba za ku taba ji ba. Sabida me? Sabida ba su so a ce musu suna maulidi. To kaga sunan maulidi, ma'aiki ne yayi ta'arifin maulidi. To don haka in uwa ba za mu tsawaita bayani ba dai akan maulidi insha Allah, tun da dai maulidin muka sa gaba, insha Allah za mu ci gaba da bayanai akan su, akan abubuwan da suka shafi maulidi. Allah ya sa mu dace. Wa akhir dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Akwai tambaya guda ɗaya.
Insha Allah.
Shi wannan mai tambayar yana tambaya cewa, ya Maulana, cewa yayi a shin da gaske ne a cikin Alkur'ani babu inda aka ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Tunda kaga wannan watan, watan Maulidi, wata ne na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ƙara nuna tarakin da aka samu a cikin soyayyar Annabi. Ita ce tambayar. Shin akwai ne a cikin Alkur'ani ko babu? In babu, akwai a hadisi ko babu, ko duk babu?
To shi Qur'ani ma'aiki shine ya kamata ya fassara mana. Da Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Shi kuma ya kara da cewa la yu'minu ahadukum hatta kuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Musulmi dai ba zai yi imani cikakken imani ba sai ya so ni fiye da kansa, fiye da iyayensa, fiye da iyayensa, fiye da komansa. To in har wannan bai zama addini ba kuma ba a karanta shi a Alkur'ani ba, to a ina za a karanta shi? Ai Qur'ani dama ya kasu gida biyu ne. Gida na farko shine ya zamanto dalala lafziya, ma'ana ya nuna maka manufarsa a lafazin, ko kuma ya nuna maka manufarsa a cikin ma'anar, ba wai sai ya fito da zahirin lafazin ba. Misali, duk cikin ayoyin Qur'ani ba za ka samu zahirin lafazi da yake magana akan azaban kabari ba. Iya ayan da ta sauka akan azaban kabari, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Wannan kuma babu a zahirin sa dai ba a samun azaban kabari a ciki, amma ainihin ayan ma ta sauka ne akan azaban kabari. To akwai lokacin da sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu a cikin Sahih Bukhari, sai ya zo ya tarar da wata mata tana sawa kan ‘yarta gashi gashi irin na sawa. Sai yake ce mata la'ana Allahu alwasilat wal musilat, wayanda suke sa gashi a kansu da kuma wayanda suke sa musu, Allah ya la'ance su.
Sai ya ce wa mali la al'anu man la'anahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa fi kitabillah. Me yasa ba zan la'anci wanda Allah da manzansa suka la'ance shi kuma a cikin nasin Alqur'ani yake? Sai matan ta cewa Abdullahi ibn Mas'ud, wallahi laqad qara'tu ma bayna ad-daffatayn. Larabawa ne fa. Na karanta Qur'ani daga farkon sa zuwa ƙarshen sa, ban ga inda Allah ya ce ya la'anci wa'annan matan ba. Amma sai Ibn Mas'ud yake ce mata bai karanta mata zahirin aya da ya la'ance su ba fa, cewa yayi la'in kunti qara'ti, da in kin karanta Qur'anin nan da kin samu, shin baki karanta a cikin Qur'ani cewa wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu ba? To duk abin da ma yake faɗa Qur'ani ne ya faɗa. To don haka hadisi in ya inganta yana cikin Qur'ani, ko ka gan shi ko baka gan shi ba. Wannan shine ka'idar fassaran sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma musulmi wai ya ce duk da dubunnan hadisai da ake ji daga ma'aiki sun inganta a cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawud da sauransu, dubunnan hadisai suna ce mana a so ma'aiki, a so ma'aiki. Kai ba ma ma'aikin ba, kai musulmi dan uwanka maka so shi fa zai wajabta maka aljanna. Wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya. Wannan har magana ne ma da har malami ya buɗe baki ya faɗe ta. A gani to duk da cewa dai wayanda suka faɗa maganan nan sun riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Kuma ire-iren maganganun nan in an ji su dai, iya abin da za a ce masu faɗin sa Allah ya gafarta musu. Sai dai kuma in ya duk abin da ya zamanto kuskure, in da hanyar jara a jara shi a tafi, amma ta hanyar kushe wanda ya faɗa ɗin, a gani bai dace ba, saboda babu wanda baya kuskure, shi ma ya kuskurensa, a jara kuskuren dai a ci gaba da tafiya ba tare da sai an kushe shi an ce ai shi kaza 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 ba. A Allah ya gafarta musu, tunda sun riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, domin abubuwa na alkhairi da dama suka yi. Ba za mu ɗauki kuskure guda ɗaya ko zuwa biyu mu ce a sun yi sun yi abu kaza ɗin nan, saboda haka duk aikin alkhairi da suka yi ba bai kamata a faɗi wayansu maganganu a kansu ba, mu manta da alkhairai da suka yi. Kamar yadda abin da ba za mu sowa malaman namu ba, bai kamata mu sowa malamansu ba. A gani to don haka mu yi adalci mu ce wannan maganan kuskure ne, mu jara shi sai mu wuce gaba. A gani to wannan shine abin da ya dace a yi.
Ayan da take cewa kulin kana aba'ukum.
Eh, ayan nan abin da yasa ban kawo ta ba kuma ban, saboda bayanin ta zai ɗauki lokaci, zai kai mu awa 2. Bayanin ayan nan zai kai mu awa 2, shi yasa manakin karanta ta.
Iya ko ayan ce a karanta. Ko ayan ce a karanta ba fasara.
Ba kuma insha Allah za mu samu lokaci ta musamman za mu yi bayani akan wannan aya kulin kana aba'ukum. Allah ya samu dace, za mu tsaya nan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.